2 ga watan Ramadan, 1447, hijirar na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai da 19 ga watan 2, miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam, shekara ta 2026. Allah cikin ikonsa da ganin damarsa da yarjewarsa ya sake sadar da mu a wannan masallaci mai albarka tare da waɗannan fuskoki masu albarka. Jiya a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, mun tsaya a aya ta 197. Yau za mu tashi aya ta 199 idan Allah Maɗaukakin sarki ya so. Ga Alaramma ya taho takanas daga Neja, Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaka. Allah ta'ala yake cewa mene? Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Na'am.
واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Na'am. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yake cewa laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Ai babu laifi akan ku, ya ku bayin Allah, ku nemi falala ta Ubangijinku. Abin da ake nufi da falala ta Ubangijinku a nan shine babu laifi a lokacin da kuke aikin hajji, wanda yake ɗan kasuwa ya yi kasuwanci, wanda yake mai neman kuɗi ya nemi kuɗi ta hanyar halak. Wannan shine a taƙaice. A kwanakin aikin hajji ba a hana ka kasuwa ba. Za ka iya yin kasuwancinka ka samu taro sisi. To Allah ta'ala yake cewa ku sani cewa fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Idan kuka taso daga Arafa, wata ranar 9 ga wata ita ce ranar Arafa. Wannan ranar ita ce ranar da idan ka rasa aikin hajji, idan ka rasa to ka rasa aikin hajji. Domin rukuni ne mai girma akan abin da ya shafi aikin hajji. Dukkan sauran abubuwa da idan baka yi su ba, baka yi ihrami daga miƙati ba, baka yi ɗawafi ba, baka yi sa'ayi ba, baka yi jifa ba, baka yi zaman Mina ba, duk waɗannan abubuwa na aikin hajji da ake yi, idan baka yi ɗaya daga ciki ba, akwai abin da ake iya yi ya zamto ya maye gurbin wannan abu. Akan yi yanka, kamar yadda muka yi bayani akan ayoyin da muka karanta a jiya, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa famastaysara min alhadi. To amma ita kuma ranar Arafa, idan ka rasa wannan ranar, to shikenan babu aikin hajji sai shekara mai zuwa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa alhajju Arafa, aikin hajji ranar Arafa ne. Ranar 9 ga wata rana ce wacce take mai tarin albarka, rana ce da Allah Maɗaukakin sarki yake alfahari da bayi, rana ce wacce kai ma da ba Allah Maɗaukakin sarki bai hukunta ka je wajen ba, to ka yi ƙoƙari ka azumci wannan ranar, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni da cewa azumtar ranar yana kankare zunubi na shekara guda. Wannan ranar ta 9 ga wata rana ce ta addu'a, rana ce ta mafi alherin addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alherin addu'a ita ce addu'ar ranar Arafa. Sannan mafi alherin abin da na faɗa ni da Annabawa da suka zo kafin ni shine faɗin mene? La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To ranar Arafa rana ce wacce take mai girma, rana ce wacce take mai daraja. Akan yi tsayuwar Arafa tun daga lokacin azahar har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Shi yasa a ranar ma, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana nufin bayi da rangwame, yana nufin bayi da ya karɓi addu'ar su kai tsaye, sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuni da cewa za a haɗa salloli ne guda biyu a lokaci guda. Da sallar azahar da sallar la'asar ana haɗa ta ne a lokacin azahar a ranar Arafa, amma ga waɗanda suke ma'abota hajji kawai. Ba domin komai ba sai domin mutum idan ya kammala sallah ta azahar ya ɗaga hannu ya ci gaba da roƙon Allah Maɗaukakin sarki buƙatar duniya da lahira. To idan aka tashi daga fagen Arafa akan koma a tafi Muzdalifa. Ga wasu, la ilaha illallah, wasu tafi a ƙafa, wasu tafi a mota, wasu tafi a jirgin ƙasa da sauransu. To zaman Muzdalifa shi ma wajibi ne, shi ne mash'aril haram. Idan ka taso za ka je ka yi branch a Muzdalifa kafin kuma washe gari ranar sallah sai ka je ka yi jifa. To wannan zaman da za ka yi a Muzdalifa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce aikin da yake buƙata ka yi shi ne ka ambaci Allah. Shi ne fadhkurullaha inda al-mash'aril haram. Ka ambaci Allah Maɗaukakin sarki a mash'aril haram. Ka karanta Alƙur'ani mai girma, shine mafificin zikiri. Ka yi tasbihi wa Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, shine mafificin azkar. Ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka ambaci Allah Maɗaukakin sarki, kai ma ya ambace ka. Fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Ambatan Allah Maɗaukakin sarki suna da yawa. Faɗin subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi azim, ambatan Allah ne. Faɗin la ilaha illallah ambatan Allah ne. Faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin ambatan Allah ne. Faɗin la hawla wala quwwata illa billah ambatan Allah ne. Kada ka yi ambatan shaiɗan kamar yadda bokaye suke karantar da wasu. Domin ambatan kala biyu ne. Akwai ambatan da yake ambato na Allah Maɗaukakin sarki, akwai kuma ambatan da yake na bokaye wanda za a je a ta kiran sunayen aljanu da niyyar biyan buƙata ta gidan duniya. To kai ka sani cewa babu wanda yake hanawa sai wa? Allah. Babu wanda yake bayarwa sai wa? Sai Allah. Babu wanda yake azurtawa sai Allah. Babu wanda yake talautawa sai Allah. Shi ma bokan ta kansa yake. Shi boka mushriki ne. Ka yi ƙoƙari ka kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. Boka shi ya haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani, yana ganin wani ne zai masa. To kai kuma kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake buƙata. Sai Allah ya ce wadhkuruhu kama hadakum. Ku ambaci Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da ku. Wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Saboda kun kasance kafin wannan lokacin kuna cikin mutane waɗanda suke ɓatattu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu kasancewa a cikin su. Sai Allah ta'ala yake cewa mene? Thumma afidu min haythu afada an-nas.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واذكروا الله.
Thumma afidu.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
Jayyid.
إن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala yake cewa thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah. Har ma da ya ji mana bayani akan zikiri sai ce wadhkurullah. Ya tabbas istighfari ambatan Allah ne. Amma kuma yanda bayanin yake shine ka nemi gafarar Ubangiji. Thumma afidu min haythu afada an-nas. Ay thumma dafa'u min Arafatin kama kana yasna'u an-nas al-mutaqaddimuna al-muqtaduna bi Ibrahim alayhi salam. Watan Ka bi ta inda mutane suke bi. Hanyar da kaga mutane suna bi daga Arafa za su tafi zuwa Muzdalifa, to kai ma ka bi su kawai. Thumma afidu min haythu afada an-nas. To amma ka sani, wastaghfirullaha, ka nemi gafarar Ubangiji. Saboda ta iya yiwuwa ka ɗan yi wasu kurakurai a aikin hajjin naka, kana buƙatar Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta maka. To abin da Allah Maɗaukakin sarki ke buƙata gare ka shine istighfari. Dukkan wata ibada yana da kyau istighfari ya biyo bayanta. Idan ka yi sallah ta farilla, daga cikin karantarwa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine yakan mene? Yakan nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki sau uku bayan sallar farilla. Yakan ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Me muhimmancin hakan? Muhimmancin hakan shine ƴan kurakurai da kai wanda kai baka ma sani ba, ka ɗauka daidai kai, sanadiyar wannan neman gafarar ta Allah Maɗaukakin sarki da kai, sai Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta ma. Idan kai ai wani aiki na alkhairi da baka so a gani, sai kawai kwatsam sai Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta aka gani, to sai ka nemi gafarar Allah. Idan ka saba ma Allah Maɗaukakin sarki, ka nemi gafarar Allah. Idan ma baka saba ma Allah Maɗaukakin sarki ba, ka nemi gafarar Allah. In ka zauna a majalisi kuna hira da kai da abokanka, ka nemi gafarar Allah. In ka zauna a cikin ofis kana zaune kai kaɗai, ka nemi gafarar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki sau 70 a rana, kamar yadda hadisi ya nuna mana. A wata ruwayar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki sau 100. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a majalisi tare da abokansa, yana zaune da su yana istighfari, to kai ma ka sanya haka a cikin lissafinka. Kana zaune a majalisa, wani ya wuce ka faɗa, wata ta wuce ka faɗa, wata ta wuce ka hanga. Akwai kurakurai kenan. To kana zaune kana ɗan astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Wannan shine abin da ake buƙata, ita ce kuma karantarwa ta sunna. Ita ce karantarwa ta sunna. Istighfari shine dukkan aiki na alkhairi. Akwai sayyidul istighfar, istighfarin da yafi kowanne shine wanne, Mahmud? Wani istighfari ne yafi kowanne? Wanne ne sayyidul istighfar? Abdul Halim, wanne ne sayyidul istighfar? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Wannan istighfarin yana da kyau ka yi shi da safiya, ba ka sanya shi daga cikin ambatan Allah Maɗaukakin sarki da zaka dinga yi da safe. Domin daga cikin lokacin da ake so ka nemi gafarar Allah akwai lokacin safiya. Sannan kuma daga cikin lokutan da ake so ka nemi gafarar Allah akwai lokuta na maraice, na yamma. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya faɗi wannan sayyidul istighfar da daddare, ka faɗa da daddare sai Allah ya hukunta ka faɗi ka mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai azurta ka da gidan aljanna sanadiyar wannan istighfar. To ashe kaga wannan ambato na Allah Maɗaukakin sarki ba na wasa ba ne ba. Sayyidul istighfar kayi ƙoƙari ka riƙe shi kowace dare ka karanta shi. Malam Muhammad, an ɗauka? Abdul Halim, an ɗauka? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Tabbata ana karanta su kowane dare. Bayan Allah a dinga karanta wannan ambato, wanda suke sauraron mu a media da wanda kuke nan da wanda suke sauraron mu a waje gaba ɗaya, wallahi ku riko da wannan ambaton, saboda kamar aljanna ce a hannunka, amma kuma in baka yi kana wasa da ita. In dai ka karanta guda ɗaya kawai ake buƙata fa kai.
Ka faɗi ka mutu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shikenan ka zama ɗan aljanna. Sanadiyar ka faɗi wannan. To ya kake gani idan baka yi? Ka cutar da kanka. To wastaghfirullah, ku nemi gafarar Allah. Sai Allah madaukakin sarki ce inna Allaha ghafurur rahim, domin Allah madaukakin sarki mai gafara ne mai jin kai. Wannan ya nuna cewa tun daga lokacin da aka tashi daga Arafa har zuwa aje a yi zaman Muzdalifa, zaman Muzdalifa shi ma aka samu ana yin shi a fili ne. Sannan kuma wajibi ne idan har baka yi wannan zaman na Muzdalifa ba sai ka yi yanka. Sai ka yi yanka. Shi yasa nan zaka je ka ga gwamna ba protocol, ka je ka ga minista ba protocol, ka je ka ga shugaban ƙasa ga su nan. Ka ga attajirin garinku ya ɗauko tabarma yana ƙoƙarin ya share datti ya kwanta. Wallahi babu inda zaka ƙara gane girman Allah, ko in ce daga cikin wuraren da zaka ƙara gane girman Allah, wallahi akwai Muzdalifa. Duk wanda ya je aikin hajji ya san haka. Ga su injiniya, ga su Alhaji Salisu. Zaka je ka ga waje ne datti fa kake ƙoƙari ka share kawai, kai ma ka ɗan samu ka raɓa ka kwanta. To wannan in ba Allah ba wa zai yi? Ba waje, idan an zo ruwa ya sauka haka zai daki kowa, ba wajen fakewa. Bayan gida zaka je ka yi layi, kana juyawa sai dai ka ga gwamnan garinku yana layi a bayanka. Wannan wa zai yi wannan? Sai Allah. Muzdalifa yana ƙara nuna wa bayin Allah girma na Ubangiji da cewa shi kaɗai ne mai girma. To sai Allah madaukakin sarki ke cewa mene? Fa idza qadaytum manasikakum.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
Aiwa.
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة
من خلاق. Allah madaukakin sarki ke cewa fa idza qadaytum manasikakum. Idan kuka kammala ibadar ku ta aikin hajji, shine nusuk, manasik. To bayan kun kammala ibadar ku ta aikin hajji, to fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Ku ambaci Allah madaukakin sarki kamar yadda kuke ambatar iyayenku. Lokacin da yaro ya fara ƙoƙarin magana, zaka ji babu abin da yake faɗa a baki sai baba, baba, mama. Saboda shi a lokacin ba wanda yake gani sai su. To su kawai yake da su yake buɗe baki. Sai a yaro sai ya kira ka sau dubu a rana. Tun da ya tashi yana baba, baba, mama. Saboda a lokacin yana ƙoƙari ya mene? Ya kwaikwayi magana, amma kuma a lokacin babu abin da Allah ya nuna masa sai wannan. To ku ambaci Allah madaukakin sarki kamar yadda kuke ambatan sunan iyayenku. Kaga wannan yake nuna cewa ashe yara suna ambatan mene? Iyayensu da yawa. To amma me yake sa yaro idan ya ɗan girma ya ɗan tasa kuma sai ya rage yi wa iyayensa addu'a? Ai ya kamata ya ƙara yi wa iyayensa addu'a. Ka girma ka ɗan tasa, to kawai ai kullum sai ka dinga ma iyayenka addu'a. Kai wane Allah ka tsare shi. Wane Allah ka biya masa buƙata. Wane Allah ka yi masa kaza. Kullum ya kasance tsakaninka da iyayenka addu'a mai kyau. Ba babba ba yaro, kowa da kowa kawai. In ma iyayen ba sa raye to ka ta musu addu'ar gafara. Saboda ana so su yi alfahari da kai a ran tashin alƙiyama. Su yi alfahari da cewa wannan ɗansu ne ya roƙa musu gafara. Ran tashin alƙiyama su zo su tambaya su ce wannan ladan daga ina muke? A ce bistighfari waladika lak, saboda nema maka gafara ɗanka yake. To yayin da kuka gama ibadar aikin hajji, Ku ta ambaton Allah madaukakin sarki. Kammala ibadar aikin hajji ya ɗauki kammala aikin Arafa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa. Ya kuma ɗauki ku kammala ibadar gabaki ɗayanta har da zaman Mina kwanaki ma'adudat. Kwanakin 12 da kuma kwanakin 13. To kun fito za ku koma zuwa garin Makka. Da zaman da za ku yi a cikin garin Makka har ma da dawowa daga cikin jirgi har zuwa gida. Abinda Allah madaukakin sarki ke buƙata gare ku shine ku ta mene? Ku ta ambaton Allah madaukakin sarki. To kaga wanda yake nuna cewa duk wata ibada da kake yi, ka yawaita ambaton Allah madaukakin sarki a cikinta. Yanzu da kake azumi, ka yawaita ambaton Allah madaukakin sarki. Ka yawaita karatun Alƙur'ani mai girma. Ka yawaita istighfari da hailala da hauƙala da tasbihi. Ka yi ba iyaka a cikin rayuwa. Ambaton Allah madaukakin sarki, kamar yadda ƴaƴanku suke kiran ko ma sama da haka. Sai Allah ta'ala ce fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. A irin waɗannan kwanaki waɗanda suke masu tsada, kwanaki waɗanda suke masu albarka, kwanaki na aikin hajji, akwai wanda addu'arsa bata wuce abin duniya ba. Shi ya je aikin hajji ne kawai ya roƙi Allah duniya. Ya Allah, ai wannan matar da nake so in aura, ai Allah kaga kaza, tana da gashi kaza, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza. Ka ta ambato. Kai, da ƙarshe sai ka ce kai Allah abin da kawai kake so Allah ya baka kenan. Kaga wata mota da kake so ka siya, Lamborghini ce ko Bugatti ko wata Toyota ce ko kuma wata Range Rover ce, sai ka ta roƙon Allah madaukakin sarki a kwanakin Arfa, ka ce ai kaga wani abokin ka yana da mota iri kaza. Ka san akwai waɗanda fa su dukiyarsu kawai ta alfahari ce, dukiyarsu ta alfahari ce kawai da gasa. Ai idan dukiya ta kai dukiya, gasa ake. Wane ya sai gida wanda ya fi nawa, to ni ba zan sai gida wanda ya fi nashi. Ai a cikin Abuja ma akwai Abuja, akwai muna Abuja, sai ya ce to ai wane fa yanzu gida yake da shi a Maitama. To matar shi sai ta zo ta buɗe masa wuta ta ce kai shi kenan yanzu kai wane yanzu ya fi ka. Ka duba abin takaici. Wane ya fi ka ne zai je ya sai gida a Maitama ko zai je ya sai gida a Wuse 2? To fa shikenan, shi kuma daga lokacin hankalin shi yayi dubu ya tashi, yaki halak yaki haram. Za a je a ta wannan, a ta ƙoƙari sai an sai gida a waje kaza. Wata rana akwai wani abokin da muke tare da shi, ɗan canji ne. Muna hira da shi sai yake ban labari, ya ce wani abokinsa da ya zo zai sayi gida, yana canji a wajen shi. To dalilin da yasa zai sayi wannan gidan kawai shine matar shi ta je gidan biki an mata gori. An mata gori an ce har yanzu ku kuna gidan haya. To kuɗin da suke hannun shi ma ba su kai ba a lokacin. Saura ƴan kaɗan. Sai ya zo ya samu wannan bawan Allah ya ce to ya bashi aron kuɗi. Yana so ya bashi aron kuɗi zai je ya sayi gida. Ya ce me ya faru? Ya ce an ma matarsa gori. Dole haka a lokacin kaga duk yanda kuɗi zai je ya nemo kuɗi. Shi kawai ya ga ya sai wannan gidan saboda ya faranta wa matarsa. Wani kawai saboda ya faranta wa matarsa shikenan sai ya je sa kansa a cikin fitina. Kana zaman zamanka, kana cikin rufin asiri, kaga abokinka yayi kaza sai ka ce kai sai ka yi. Yau abokinka ya tafi Italy, ya tafi Spain, ya tafi China, ya tafi kaza, sai ka ce to ai kai ma bari ina dawowa kai ma za ka tafi. Saboda ka nuna cewa kai ma ka isa. Haka ne fa. Akwai wanda kawai su dukiyarsu ta ya za a yi a yi gasa ne, ya za a nuna cewa eh ni ma na kai. To yasa wasu sai su bige da roƙon Allah duniya kawai. Ana azumi shi ba abin da yake roƙon Allah sai duniya. Ana aikin hajji ba abin da yake roƙon Allah sai duniya.
Zai yi tafiya lokacin da ake karɓar addu'a, ba abin da yake roƙon Allah shi duniya. Duniya kawai kullum ita sa zai sa a gaba. Shi yasa zaka ga wani yayi tsafi domin ya samu duniya, Allah ya tsare mu. Wani yayi luwaɗi domin ya samu duniya, Allah ya tsare mu. Wani yayi zina domin ya samu duniya, Allah ya tsare mu. Wani ya sha jinin haila saboda ya samu duniya, Allah ya tsare mu. Wani ya yanka jariri saboda ya samu duniya, Allah ya tsare mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma dukkan waɗannan sharrin bokaye. Boka zai je ce masa sai ya kawo abu kaza da siffa kaza, ko kuma sai ya aikata fasikanci mafi muni, ya yi fasikanci kaza. Wallahi daga ciki akwai wanda za a ce ma sai ka je ka yi fasikanci a cikin kwanakin aikin hajji. Wallahi. Wani kuma za a ce waɗannan hotels hotels ɗin da suke kusa da Makka. Ka san akwai wanda kana cikin hotel kana hango Ka'aba. Duka waɗannan ɗakunan su Hilton da su Zamzam Towers. Idan kana cikin wannan, to daga ciki ma kana hangowa cikin ɗakin Ka'aba. In an tada sallah ma zaka iya tashi ka tada sallah daga cikin ɗakin ka. Wani sai ya je irin wannan wajen ya kama ɗaki ba domin kuma ba saboda ya fasikanci, saboda wata buƙatar sa ta duniya ta biya. Wallahi ana yi. Wani sai ya je ɗakin Ka'aba da wani sihiri da wani boka ya ba sa ya ce ya yi amfani da shi. Ya ku bayan Allah, wallahi ku tsoron Allah, ba duniya bace kaɗai take abu mai daɗi. Abu wanda yake mai daɗi wallahi shine Allah ya baka aljanna. Kada ana azumi ka taɓata ma kanka lokaci kai duniya kawai. Kada ana aikin hajji ka taɓata ma kanka lokaci kai duniya kawai. Ka haɗa da roƙon Allah Maɗaukakin sarki da lahira shine abin da ya dace. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ulaika.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا.
Allahu akbar.
والله سريع الحساب.
Sai Allah ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su duniya sannan ya ba su lahira. Ya ba su kyakkyawa a duniya, ya ba su kyakkyawa a lahira. Waɗannan da suke roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su kyakkyawa a duniya da lahira su ne wanda suke ƙoƙarin su je aikin hajji domin Allah, wanda suke ƙoƙarin su je su yi aikin umra domin Allah, wanda suke ciyar da bayan Allah domin Allah, waɗanda suke tsayawa su saurari karatu domin Allah, waɗanda suke ba da zakkar dukiyarsu domin Allah, waɗanda suke ciyar da iyalansu domin su samu domin Allah, wanda suke ƙoƙarin su ɗaura ‘ya'yansu akan abin da yake na daidai, wanda su da ‘ya'yansu duka su rabauta, su samu aljanna, ‘ya'yansu su samu aljanna. To irin waɗannan mutanen da suke son wannan alheri, to kullum addu'arsu shine ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira. Ina fatan dukkan mu nan mu kasance haka. Allah ya sa mu kasance haka. To sai Allah ya ce suna kuma roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare su daga azabar wuta. Sai Allah ya ce to irin waɗannan mutane lahum nasibun mimma kasabu. Suna da sakamako na abin da suka aikata. Waɗanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, suka yi imani da ranar sakamako, suke roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su alheri duniya da lahira. To Allah ya ce da sannu zai sakanta musu da sakamako wanda yake mai kyau. Wallahu sari'ul hisab. Su sani Allah Maɗaukakin sarki mai gaggawan hisabi ne. Za mu tsaya a wannan aya. Abinda muka faɗa daidai Allah Maɗaukakin sarki ba mu lada. Inda muka kuskure Allah ya yafe mana. Allah ka albarkaci ayan. Allah ka albarkace mu. Allah ka albarkaci aikin mu. Allah ka albarkaci unguwannin mu. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira. Ya Allah, kada ka sa mu a cikin mutanen da za su nemi duniya kaɗai. Ya Allah, ka ba mu duniyar kyakkyawa, ka ba mu a cikin gidan duniya kyakkyawa, ka ba mu a lahira. Kuma ka tsare mu ya Allah kauce ma hanya saboda neman duniya.
Waɗanda suka kauce wa hanya domin neman duniya, Allah Maɗaukakin sarki ka shirya da su. Malam, yi mana addu'a.
Za ta malam.
Ana kashi daɗi.
A
Astaghfirullah.
rukunan aikin hajji guda huɗu, idan mutum bai yi ɗaya daga cikin su ba, yana hajji da haji, ko akwai abin da zai iya ya maye gurbinsa?
Na'am. Eto a cikin dukkan ibada ta aikin hajji, abin da idan baka yi ba kaɗai hajji ya lalace shine Arafa. Ita Arafa idan mutum ya rasa wannan ranar, to shikenan, aikin hajji babu shi, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu shekara mai zuwa. Amma kamar misali sauran ibadu, yin harama daga miƙati baka yi ba, misali ka je garin Makka, to idan ka je garin Makka abin da zai biyo baya shine zaka iya yin wannan, zaka iya yanka ne shikenan. Kamar misali tawaful ifada, idan baka sami yi ba, zaka ma iya wakiltawa a Makka idan ba a ƙasa kake ba. Idan an maka wannan tawafin to shikenan. Amma ita ibadar ranar Arafa idan ka rasa ta kawai to shikenan. Zai zamto hajji ya wuce ka sai shekara mai zuwa. Wannan a taƙaice kenan. Allah ya kira mu. Wanda suka je Allah Maɗaukakin sarki ya amshi wanda aka yi. Kuma Allah ya ta maimaita mana. Masha Allah.
اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد.
Alhamdulillah.
اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد.
Astaghfirullah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعل لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا مما نسينا وعلمنا مما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لهما وارحمهما وثبت موازينهما برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Abu dai na manta na ce to injiniya da ya kawo mana arama, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya sanya a mizani.